Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. So Sanadi, kashi na 6.
So sanadi na barin masarautata, ba da san raina ba sai dan na ga mai sona, na ƙyale mulkin masarautata.
Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun ji inda Saiful Mulk ya karɓi hoto ya duba da kyau, sai ya ga ashe kambun nan da ke bisa kanta na lu'u-lu'u rubutu ne. An kuwa rubuta wannan ita ce surar Badi'atul Mali, 'yar sarki Shahayalu, ɗan Sharukanu, sarkin sarakunan musulman aljanu na birnin Babila. Yanzu haka tana zaune a cikin lambun Irami ɗan Adi mai girman sha'ani. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba.
Wai yaya zan yi ne in babu ke sarauniya? Na shiga duniya ƙasa ƙasa na tambaya, buri na kawai na mallake ki gimbiya, kyakkyawa sumul sumul zo taurariya.
Yayin da Saiful Mulk ya karanta abin da ke rubuta cikin hoton nan, sai ya ƙwalla ƙara mai tsanani. Kana yayi ajiyar zuciya yana cewa, yauwa, yauwa, na gode ma Allah, tunda akwai ta a duniya ba zane ba ce kurum. Sa'idu ya ce, ya ɗan uwana, wallahi da na san inda wannan yarinyar take, da gobe na je da kaina na nemo maka aurenta da gaggawa. Ko hankalinmu ya kwanta, amma abin da nake so da kai yanzu shine, ka daina wannan kuka kuma ka saki ranka ka nutsu, kada ka fita fada gobe a burkice. Ka tayarwa da mahaifinka da talakawanka hankali. Idan Allah ya kai mu gobe, ka sa a tara maka dukkan tajirai da matafiya da fataken ƙasar nan. Ka tambaye su ko akwai wanda ya san inda birnin Babila yake ko lambun Iramu suke? Wataƙila cikin hukuncin Ubangiji mai girma da ɗaukaka, a samu wani daga cikinsu ya ce ya sani, kaga sai ya yi mana kwatancen zuwa can. Da gari ya waye, Saiful Mulk ya fita fada, maƙe da hoton nan cikin hammatarsa, domin ya kasa rabuwa da shi. Ya hau karagarsa ya zauna, hakimai da fadawa kowa ya shigo ya yi gaisuwa, ya zauna wurin da ya saba zama. Da fada ta haɗu gaba ɗaya, sai Saiful Mulk ya ce wa wazirinsa Sa'idu, ka faɗa wa jama'a sarki ba shi da lafiya, ya kwana da zazzaɓi jiya, don haka zai koma cikin gida. Ya tashi ya koma gida. Sa'idu ya ɗaga murya ya isar da saƙon sarki. Yayin da mahaifinsa Sarki Asimu ya ji wannan saƙo, sai hankalinsa ya tashi, domin baya son abin da zai taɓa ɗan nan nasa, ko ƙaya baya so ta soke shi. Nan da nan ya sa aka kira masa malamai da masu magani da masana ramzi suka shiga wurin Saiful Mulk, suka dube shi suka yi zane-zanensu bisa rairayi. Bayan sun gama nazari sai suka ce wa tsohon sarki, a turara masa naddu da amba da sandal, a jiƙa masa sassaƙen icce kaza da kaza. Suka kuma rubuta layu suka ce a ɗaura masa. Aka yi ta ɗibga wa Saiful Mulk jiƙon magani, ana yi masa turare tsawon kwanaki 3. Amma kullum ciwo ci gaba yake yi kamar ana zubawa shuka taki. Wasa-wasa dai har aka share watanni 3 Saiful Mulk na kwance. Sarki Asimu ya fusata da masu magani ya ce musu, kai can ku karnuka, menene amfaninku idan har kuka kasa warkar da ɗana? Na rantse da Allah idan kuka kasa warkar da shi, duk sai na fille muku kawuna. Sai babbansu ya durƙusa ya ce, Allah ya huci zuciyar sarki. Mun san irin son da kake yi wa ɗanka, kuma muna yin iyakar ƙoƙarinmu wajen warkar da shi. Ka sani dai babu ciwon da ya gagare mu warkarwa sai na ajali. Mun warkar da baƙo ma balle ɗanka, ka sani ya sarki. Ciwon da ke damun ɗanka shu'umin ciwo ne mai wuyar warkewa. Da ka tambaye mu sanadin shi da mun sanar da kai. Asimu ya tambaye su menene sanadin ciwonsa. Shugaban malaman nan ya ce, Allah ya baka nasara, ɗanka ya kamu da ciwon son wacce ba shi da ikon ya mallake ta. Wannan magana ta ƙara harzikar sarki ya ce, ta yaya ɗana zai kamu da ciwon su? Yaya aka yi kuka san haka? Suka amsa masa, Allah ya ja zamaninka. Tambayi ɗan uwansa kuma wazirinsa Sa'idu, ya san duk abin da ɗanka yake ciki. Sarki ya sa aka kira Sa'idu, ya tambaye shi game da ɗansa. Sa'idu ya ce, ban san abin da ke damunsa ba.
Sarki ya cika da fushi, ya duba Hauni ya ce masa, fita da shi ka kawo mini kansa yanzu tunda ya ƙi faɗa mini gaskiya. Hauni ya cafe Sa'idu ya yi sama da shi, dama gashi murgujejen ƙato. Da Sa'idu ya ci an cakume shi, sai ya tsorata ya ce a tsaya, a tsaya, zai faɗi gaskiya. Sarki ya ce a dakata. Sa'idu ya faɗi gaban sarki ya ce, Allah ya baka nasara, ɗan uwana dai ya kamu da ciwon so ne. Sarki ya ce, wa ya gani yake so? Sa'idu ya ce, ‘yar sarkin aljanu. Sarki ya cika da mamaki, ‘yar sarkin aljanu kuma? Ya tambayi Sa'idu, ina ya ga ‘yar sarkin aljanu? Sa'idu ya amsa, a cikin battar da Annabi Suleimanu ya baka ya ga hotonta. Nan da nan sai ya ji ya kamu da sonta. Daga nan sarki bai ƙara cewa komai ba, sai ya tashi ya shiga wurin Saiful Mulk ya ce masa, ya ɗana, shin me ke damunka? Faɗa mini gaskiyar maganar da na ji ta hoton da ka gani a cikin batta. Saiful Mulk ya ce, ya babana, wallahi jin kunyar in tunkare ka da wannan batu tun farko shi yasa ban gaya maka ba. Babu kuma wanda ya sani sai ɗan uwana Sa'idu, amma yanzu tun da ka ji komai, to a gaggauta aura mini ita. Sarki ya yi jigum yana tunani, sannan ya dubi ɗansa ya ce, lalle ka zo da al'amari mai girma. Ina ka taɓa ganin mutum ya yi soyayya da aljana har ya aure ta? Wa ma ya taɓa ganin aljanar balle ya yi soyayya da ita? Da dai mutum ce irinmu, to da ko ɗiyar wani sarki ce a duniyar nan, zan nema maka aurenta, amma aljanu in ba Annabi Suleimanu ba, wa ke iko da su? Ka watsar da wannan abu da ba shi yiwuwa, ka tashi yanzu ka tafi zuwa ga farauta ko filin wasanni, ka ci ka sha, damuwarka ta yaye. Ni kuwa zan aika cikin ƙasashe a zaɓo maka 'yan mata 100, 'ya'yan manyan sarakuna waɗanda suka fi kowaɗanne kyau, amma ina kai ina 'yar sarkin aljanu, waɗanda ba jinsinmu guda ba, kuma ba mu da iko a kansu, ai ruwa ba sa'an kwando ba ne. Saiful Mulk ya ɓarke da kuka ya ce, ayya, ai ba zan iya rabuwa da ita ba. Babu kuma wanda nake so nan duniya sai ita. Sarki ya yi tagumi ya dubi ɗansa ya ce, to me kake so na yi maka yanzu? Saiful Mulk ya ce, ka sa a tara matafiya da fataki da tajirai ka tambaye su labarin birnin Babila da lambun Irami, ko Allah ya sa a samu wanda ya sani a cikinsu. Da sarki ya ji haka sai ya ce a cikin ransa, to ba a ƙin ta mutane, wai an ce da ɓarawo ya gudu. Don haka sai sarki Asimu ya sa aka kira masa dukkan fataken ƙasarsa, da tajirai da shugabannin ayari masu tafiya ƙasa da ayari masu tafiya cikin ruwa. Sarki ya tambaye su labarin birnin Babila da lambun Irami, ba a samu ɗaya da ya ce ko ya taɓa jin sunansu ba, balle inda suke. Sarki ya sallame su suka tafi. Bayan mutanen nan sun watse, sai ɗaya daga cikinsu ya dawo ya ce wa sarki, Allah ya ja da zamaninka, idan ana so a samu wanda ya san wannan birnin da ka ambato, to sai an je birnin Sin, domin birnin yana da girma da yawan jama'a. Sun bunƙasa ƙwarai ga sha'anin kasuwanci da fatauci, babu lungu da saƙo na wannan duniya da mutanen ba su shiga ba. Na tabbata a can za a samu wanda ya taɓa jin sunan wannan birni ko ma wanda ya san inda yake. Da Saiful Mulk ya ji haka sai ya yi farat ya ce wa mahaifinsa, ya abbana, ka shirya mini jirgi in tafi birnin Sin, kai kuma ka koma kan karagar mulkinka kafin na dawo. Tsohon sarki ya ce, a'a, zauna ka mulki jama'arka, ni da kaina zan tafi birnin Sin in nemo maka labarin birnin Babila da lambun Irami. Saiful Mulk ya ce, baba, ai wannan lamarin ni ya shafa, ba na ko ɗora maka wahala, ina roƙonka ka yarje mini in yi wannan tafiya ta ɗan lokaci kaɗan. Idan Allah ya sa an dace da abin da na je nema, shi kenan buƙata ta biya. Idan kuma ba a dace ba, wataƙila abubuwan da zan gani yayin tafiyar su yaye mini damuwar da ke cikin raina. Idan Allah ya yi mini tsawon rai, to zan dawo gida lafiya lau. Za mu ci gaba a shirinmu na gaba. Awwal Asa ni ke karanta muku, Bukar Mada ya wallafa daga taskar Waziri Aku.
Mai ƙaunata ina zanganki, na sha kuka na rashinki. Zo gona, zo zauna, masoyiya. Yaya zan yi danganin ju so sanadi, so sanadi, Sanadi, so sanadi, so sanadi na barin masarautata, ba da san raina ba sai dan na ga mai sona. Na ƙyale mulkin masarautata, na bar iyaye, dangi da abokaina.